Waye ya ji ana ta kiraye-kirayen farko a wasu masallatan. Zare jikinsa ya yi bayan ya gyara mata kwanciya ya fada toilet. Wanka ya fara yi, sannan ya yi alwala ya fito. Ko motsi ba ta yi ba daga inda ya barta. Murmushi ya yi ya janye mata mayafin da ke jikinta, ya ɗan kara gudun AC ɗakin, ruwan rigarsa ya saka ya tada raka'atainil fajr. Bayan ya yi dare ɗauko Alkur'ani mai girma shiga karantawa a hankali har aka kira sallah, sannan ya tashi ya tafi masallaci. Bayan an yi dare hango Alhaji yana fita daga masallacin, ya gan shi amma sai ya ƙi bari su haɗu. Girgiza kansa kawai yayi yayi zamansa a cikin masallacin sai da gari ya ɗan fara haske sannan ya fito ya koma gida. Yana shiga gidan aka ɗauke wuta, gashi wani bacci ya ji yana ɗan fusgar shi, ko don ba su yi bacci da wuri ba ne jiya oho. Har yayi hanyar sama ya ji ba zai iya ba ya koma ya saka aka tada jan. Mamaki ne kama shi ganin har lokacin baccin take hankali kwance. Fita ya rufe mata ƙofar ya koma ɗayan ɗakin ya kwanta. Bai daɗe da fita ba ta farka, ganin baya ɗakin ne yasa ta tashi da sauri tana duba jikinta. Da sauri ta ɗauko pad ta shiga toilet. Har ta gama shiryawa bata ji ya dawo ɗakin ba. Zama ta yi kawai ta ciro wayarta ta kunna ƙarfe 7 lokacin da 'yan mintuna, rasa me za ta yi ma kawai ta yi. Gallery ta hau kallon hotunan bikin, tana cikin kallon ne ta zo kan hoton Hafiz. Da sauri ta kalli ƙofar ɗaki. Rinza idonta ta tana jin kamar za ta yi kuka. Hannu kawai ta sa ta danna delete bayan ta rufe idonta. Ji ta yi kallon ya fita daga kanta. Ajiye wayar ta yi ta kwanta rigingine tana tunani. Tana ta yi da Ummi da halin da take ciki. Abin ya tsaya mata sosai. Juyi ta hauyi tana tunanin hanyar da ya kamata ta taimaka mata. Tana nan kwance har ƙarfe 10 babu motsin kowa. Zaman ne ya gundure ta, ta gashi datar ta ta ƙare balle ta hau WhatsApp ta duba. Tashi ta yi ta kwashe kayan jiya da daddare ta fito falon. Tsaf-tsaf ko ina, ga wani sanyayyen ƙamshi da ke tashi. Kallon ko ina ta yi tana tunanin ƙofar kicin. A saman center table ta ajiye kayan ta buɗe ƙofar da ke kallonta. Ta yi sa'a kuwa nan ne kicin. Kayan ta ɗauko ta kai kicin ɗin. Kallon tsaruwa da haɗuwar kicin ɗin ta tsaya yi kafin ta zuba kayan a cikin sink ta fara wankewa. Sai da ta gama tas sannan ta zuba ragowar kayan a fridge ta janyo kicin ɗin ta fito. Ƙofa ta ji ana bugawa ta buɗe. Sadiya ce tsaye da kaya a hannunta, da fara'a ta ce, "Ƙaraso mana." Kin ƙarasowa ta yi ta ajiye kayan kawai ta ce, "Ina kwana anti? Lafiya lau, ya gida? Gashi nan in ji Hajiya ta ce na kawo muku." "To mun gode." Jera sai ta yi a saman center table ɗin ta buɗe ɗaya ɗakin. Yana kwance daga shi sai gajeren wando, babu ko 'yar singlet. Da sauri ta ja ƙofar tana zaro ido. Ƙarar ƙofar ce ta tashe shi ya buɗe idonsa, wayarsa ya jawo ya duba time. Dan yatsina fuska ya sake mai da kansa. Kasa komawa ya kawai ya tashi. Har zai fito a haka ya tuno. Komawa yayi ya mai da doguwar riga ya fito. Kallon kayan da ke kan tebur ɗin yayi ya wuce. Yana buɗe ƙofa ta jiyo da sauri. Kallon ta yi da shanyayyen idonsa da suka yi kalar barci. Ɗauke kanta ta yi da sauri, "In shigo?" Ya ce tana tahowa ciki. A gabanta ya tsaya ya haɗe hannunsa. "Ina kwana?" ta faɗa duk a duburbuce. Sai da ya ja fasali kafin ya ce, "Shine kika tashe ni? Are you that desperate to see me da kika kasa haƙuri na tashi?" Marairaicewa ta yi, "Ba haka ba ne. Na fa ganki kina leƙe na." "Allah ba leƙen ka nake ba. Zuwa na yi fa na ga ki ganni ko to gani. What did you have in store for me?" Ya faɗa yana matsowa. Da sauri ta ja baya. Ya sake matsowa ta sake ja baya, taku biyu ya riƙo ta. Hannunta ya mayar bayan riƙo sa yana mata shu'umin murmushi. In a low voice ya ce mata, "Let me just." Hugging ɗinta kawai yayi from nowhere. Mamaki ta hauyi, shi kuma wannan haka yake ko wani abun ne ya hau kansa? Sai da ya daɗe sannan ya yi breaking hug ɗin ya ɗan matsar da ita baya. "Mu je mu breakfast." Kamar mutum mutumi ya juya ya bar ta a wajen yana murmushi ƙasa ƙasa. Shi kaɗai ya san manufarsa. He just don't know me yasa duk sanda yake tare da ita sai ya ji wani nishaɗi na ratsa shi. Haka suka yi breakfast ɗin duk da ta kasa sakewa. Shi ɗin ma ba wani ci yayi sosai ba, ya matsa kawai yana kallon ta. Duk sai ta ji ta takura da yadda yake kallon nata. Wayan cewa ta yi ta hau kashe wayar bayan ta shiga kicin ta hau wankewa. Jin shiru babu bata fito ba ya sa bi ta kicin ɗin. Da sauri ta waigo jin mutum a bayanta. Hannunsa zube a cikin aljihun rigarsa ya babbake ƙofar, ba hanyar da za ta bi ta fita. Gashi sai wani irin kallon ƙasa yake mata. Ganin ta gama abin da take mata gashi tana son fita yasa kawai ta yi maza ta nufo shi yana ɗan yarfe hannunta. Ƙin matsawa yayi daga cikin ƙofar. Bata yi aune ba kawai sai ji ta yi ya janyo hannunta, babu wani dogon tunani ya haɗe bakin su waje ɗaya.
Gaba ɗaya Maryam ta rasa inda Arkil ya saka gaba. Abubuwan da yake mata gaba ɗaya sun girmi tunaninta. Ba ta taɓa zaton sa haka ba sai da ta ga ashe ya wuce haka. Sai wajen 12 na rana sannan ya riƙo hannunta suka sauka ƙasa. Hajiya Mairo kamar ta shaƙo su har suka ƙaraso falon bai saki hannun nata ba. Gaba ɗaya abin duniya ya haɗu ya yi masa yawa. Duk yadda ya so ya ɓoye wa Inna kasawa ya yi. Gashi maganar ya ishe shi da waya akan lallai ya dawo kan aiki sa idan ba so yake wani abu ya fara shiga tsakaninsu ba. Sosai ya fara fita hayyacinsa a 'yan kwanakin nan, ko in ce a 'yan awanni 10. Saƙonnin da yake karɓa duk bayan wani lokaci daga wajen Asi shi ya sake saka shi cikin halin da yake ciki. Baya so ya amsa musu tayin su, sai dai ya lura ba za su taɓa haƙura ba idan bai amsa ba ɗin. Shigar da ya gida ya tarar da Inna a kwance, zazzaɓi ya ruɓe ta, ko abinci ta gagara ci ne yasa ya juya kawai ya fita ba dan ya san inda ya nufa ba. Tafiya kawai yake ba tare da ya san inda za shi ba. A ƙarshe ya da zango a ƙofar wani shago bayan doguwar tafiyar da ya sha a ƙafa ba tare da sanin adadin nisan da ya yi ba. Zama kawai daga gefe yana sauraron hirar da suke yi sama-sama. Hankalinsa ya sake tattarawa jin wani a cikinsu yana ba da labari mai shige da kalar nasa. Zumbur ya miƙe ya bar wajen bayan ya gama jin komai. Tafiyar da ya yi mai sosai da zai komar gida ya sa ya gane ba ƙaramar tafiya ya yi ba. Sai da ya fara tsayawa a shagon layin su ya saka katin 50 sannan ya kira lambar Asi. Bugu ɗaya ko ya ɗauka dan dama jiran kiran nasa yake. Ka gaya wa Hajiya na amince da tayinta. Wata irin mahaukaciyar dariya Asi ya cikin jin daɗi ce, ka ceci kanka ɗan samari. Ka shirya anjima zan zo na ɗauke ka. Bai yi magana ba ya kashe kawai yana jin ƙarfin gwiwar aikata abin da ya yanke. Da farin ciki ya shiga gidan saɓanin yadda ya fita. Wanka ya yi a gurguje ya shirya ya fito waje yana jiran shi. Yana nan zaune hango shi ya yi fakin a ɗan gaba kaɗan. Tashi ya yi ƙarasa babu wata magana ya buɗe mishi motar ya shiga ya ja suka bar anguwar. Yau bai shiga cikin gidan ba, a waje ya tsaya ya kira wayarta. Ok kawai ta ce ta ajiye wayar tana murmushi mai cike da ma'anoni. Tun da ta fito yake kallon ta da yanayinta har ta shiga motar tana zaune kafin ta ce mai gidan gidan ko? Ok Hajjaju. Wata unguwa mai yanayin gidajen masu rangwamen ƙarfi suka nufa, babu wanda ya kula shi, shi ma kuma bai yi magana ba har suka isa. Buɗe masa ƙofa Asiya bayan ya buɗe mata, makulli ya sa ya buɗe gidan sannan suka shiga gaba ɗaya. Ƙaramin gida ne sosai zaman mutum ɗaya da ƙaramin tsakar gida sai rijiya daga can gefe, toilet da kitchen sai ɗakuna guda biyu falle ɗaya ɗaya sai ɗan ƙaramin falo daga gefe. Daga mukullin ta ta miƙa masa, gashi nan, daga nan zuwa kowane lokaci za ku iya tattaro kayan ku ku dawo. Komai zai fara ne daga ranar da kuka dawo gidan nan, amma zan so ku dawo a gobe ma saboda yadda nake so komai ya tafi yadda na tsara. Kamar ba zai karɓa ba sai kuma ya karɓa dan mai zuciyar shi ya karɓi mukullayen ya zuba musu ido kamar mai son gano wani abu. Bubbuɗe ƙofofin duka Asi ya shafa kansa, duba ka gani, gaskiya kana da sa'a sosai, gida haka sukutum, Allah ya taimaki Hajiya. Wannan kaɗan daga cikin tanadin da na yi maka kenan idan har ya bani haɗin kai. Shi yasa zan ajiye takardun gidan a wajena har sai lokacin da ya cika sharuɗan, daga nan zan damƙa masa a hannunsa halak malak. Zan yi ƙoƙari ma duk sharaɗin da kika saka, sai dai ke ma ki cika alƙawari kuma kar ki yaudare ni. Kafe shi ta yi da ido tana mamakin kalamansa. Ko dai ya san abin da take shiryawa ne, amma ta yaya? Ba ta jin ya sani, kawai dai yanayin nasa ne haka. Kar ka damu, zan yi maka yadda na ce. Shikenan. Zan koma wajen aiki na gobe, zan sanar musu na ajiye aikin, zan dawo washe gari, daga nan sai komai ya fara. Duk abin da za a yi a yi shi a cikin wata ɗaya na yi gaba. Hakan ya yi, sai su dawo ban matan da dama gobe aka ce ku tashi ko? Kallon ta yi sauri cikin waskewa, ɗazu na ji kamar ka ce gobe masu gidan da kuke sun ce ku tashi ko dai kunne na ne? Ta kalli Asi da sauri ya ce haka ne Hajjaju, shikenan kawai. Ya ce yana ƙoƙarin fita daga gidan. Yana fita ta kalli Asali da sauri tana rufe baki. Na kusa na yi ɓamɓara mafa. Dariya ya saka, wallahi Hajiya Allah dai ya kiyaye, kamar bai fuskanci komai ba. To Allah ya sa dai. Fita suka yi aka jawo gidan, yana tsaye daga gefe sai da suka shiga motar sannan ya shiga. A hanya ya ce su sauke shi ya wuce gida. 5,000 Hajiya Mairo ta miƙa masa, da zai ki karɓa sai kuma ya tuno da kuɗin kwaso kayan nasu ba su da shi, shi yasa kawai ya karɓa bai yi ko godiya bai wuce kawai. A daren ranar suka gama tattare komai da sassafe kafin gari ya waye suka bar gidan tun kafin a zo a yi musu tijara. Inna na son tambayar sa yadda aka yi ya sami gida, sai dai ganin yadda yake ta tsare gida ya ki bari sam su yi doguwar magana yasa ta share kawai ta bari idan ya zauna sai su yi maganar. Ana gama saka komai a gidan ya ɗau hanyar Gumel. To Masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata da karanta muku wannan shafin, sai kuma shafi na gaba idan mai duka ya kai mu.